Al'ada ita ce jigon rayuwar al'umma. Allah ya albarkaci Hausawa da tarin al'adu masu ban sha'awa. Ko menene matsayin alkunya a al'adar Malam Bahaushe? Asibitin Lesha a nan Abuja ya samu nasarar dashen roban ƙarin ji. Mai kallo, ko ka taɓa cin goruba? Ko ka san amfaninta? Wasu daga cikin rahotannin shirin Gani Ya Kori Ji kenan namu na wannan mako, tare da ni taku har a kullum, Rukayya Naja'it. Al'ada ita ce jigon rayuwar al'umma. Allah ya albarkaci Hausawa da tarin al'adu masu ban sha'awa. Alkunya, wato irin kiran da ake yi wa mutum ta hanyar wasu sunaye na girmamawa kamar ɗan fari, siriki da dai sauransu, na ɗaya daga cikin muhimman al'adun Hausawa. A cikin wannan rahoto, Auwal Salisu ya duba mana yadda ake amfani da alkunya a tsakanin jama'a da rawar da take takawa wajen girmama hulɗar yau da kullum. Ga wannan rahoto.
A cikin al'adar Hausawa akwai wata muhimmiyar al'ada da ake kira alkunya, wanda take nuni da yadda mata a cikin al'umma ko wasu mazan ma ba sa iya kiran sunan ɗansu na farko da sunansa da aka raɗa masa. Matar da ta haifi ɗanta na farko tana amfani da wani suna na daban wanda aka saba kiransa da alkunya. Wannan suna yana nuna matsayin ɗan na farko a cikin iyali da kuma al'umma.
Faɗa sunan ɗanki na fari?
A'a, ya mutu ma bana iyawa. ‘Ya'yana uku suna lahira, bana iya faɗan sunansa har yanzu.
To amma ya kike kallon abin yanzu a wannan zamanin?
A ina, ga suna ana carabke da su. Ana carabke da su, ana faɗan sunansu. In mun nuna sai a ce mana ai wannan da ne, lokacin jahiliya ne. Mu haka ake gaya mana surukanmu. To ya za mu yi?
Alkunya na nuna girmamawa ga ɗan na farko, wanda ake ɗauka a matsayin wanda zai jagoranci ko ɗaukar nauyin iyali a nan gaba. Haka zalika, a cikin wannan al'ada dattijai suna da wata daraja ta musamman, yadda idan wani dattijo ya bawa yaran unguwa ko cikin ƙauye umarni, ba su da damar yin jayayya. Wannan al'ada ta nuna yadda Hausawa ke girmama manya da kuma yadda ake kula da tsarukan shugabanci a cikin al'umma.
Ka bayan addininmu, sannan a al'adar Bahaushe, tun Bahaushe ba shi da addini ya san alkunya. Yana da alkunya, yana kuma da kara.
To wani irin tasiri ta yi a rayuwar zamantakewa da tattalin arziki na Bahaushe?
Alkunya tana da tasiri sosai a zamantakewar Hausawa. Na farko, ta kanta kunyar ai ta kasu kashe-kashe. Akwai kunya tsakanin iyaye da 'ya'yansu. Akwai kunya tsakanin sirika da sirika, wato uwar miji ko kuma mahaifiyar miji da matar ɗa. Akwai kunya tsakanin yayye da ƙanne. Akwai kunya tsakanin malami da ɗalibinsa. Haka ko da maƙocinka ne ma, ai abokin wa ma a wancan zamani ai wanka ne, kana jin kunyarsa.
Kunya a da ya ɗauko asali ne tun daga iyaye da kakanni akan tarbiyyar da za su ɗora 'ya'yansu ko iyayen ko su iyaye maza akan tarbiyyar da za su ɗora iyaye mata. To shi ne yake kawo wannan alkunya. Misali, in ka ga kanin mahaifinka, ka ga mahaifinka, abokin mahaifinka. In ka ga makocinku, ka ga mahaifinka. Duk wani abun da za ka yi kana shakkan su idan su ya gane ma, saboda in idan su ya gane kamar mahaifinka ne gani. Kuma haka in idan su ya gani za su yi ma hukunci a yanda ma'aikacin iyayenka za su yi ma wannan hukuncin. Saɓanin wannan lokacin, a yaro in yi abu da ba daidai ban ka tsawa mata, sai ku tafi kotu da mahaifinsa.
A da idan namiji ma, ba ma mace ba, ba za a ga yana tafiya a hanya yana cin abinci ba. Kaga na farko kenan. Kuma ba za ka ga ya ga wani na gaba da shi ba bai gaida shi ba. Ko abokin wansa ne zai gaida shi. Amma a yanzu mace ma sai ka ga tana tafiya tana ciye-ciye a hanya.
Sirikinka ba za ka sa sunan sirikinka ba ka kira wannan sunukin, dole sai ka mar alkunya. Haka ɗanka na fari ba za ka iya kiran sunansa direct ba, sai ka masa alkunya. Haka matarka ba za ta kira sunanka ta ce ma wane ba, sai dai ta ce ma baban wane ko shi kenan abin da ta gaya maka ta gaya ma. Kuma ai fuɗa za ta ce ma ɗan gidan ɗan baban wane.
Ko kuma ta duba wani suna dai ta gaya ma ko yayan wanci, an ba ta kama sunan ka direct ta ce ma wani ba, saboda wannan alkunya ta girmamawa da. To yanzu kuma wannan girmamawa ta dan wannan.
Yanzu a da ne kamar abin nan, shi ɗa ba zai zauna da mahaifi, ba zauna da ɗansa ba saboda sanin darajarsa. Aboki ba zai zauna ɗan wani yaro zai zauna kusa da ɗan abokinsa ba, ko wajen zamansa daban. Wannan yana shimfiɗarsa, manya ma suna shimfiɗarsu.
In ka zo za a ga maƙota ko ba kowa, babba guda ɗaya ya isa ya tarbiyyantar da yara anguwa saboda alkunya ɗin wannan. Shi kaɗai ya isa ya faɗa a ji kuma a bari. In duka ne ma ta kama, kowanne yake babba a unguwa, sa'an yayanka, sa'an babanka, zai iya ma komai. Babanka ko yana nan ko baya nan, in ya zo ma sai dai ya maka godiya. To yanzu kuma gaskiya ba haka ba ne.
Mutum kai tsaye bai iya zuwa ya kira sunan ɗan shi, sai dai laƙama mashi da wani suna haka wanda shi ke faɗa shi, amma dukkan sauran mutane ba su faɗa haka ba sai shi. Shi kaɗai zai iya faɗa haka, ba kamar dai mahaifiya, ita da wuya ka ji tana kama sunan ɗanta.
Sai dai da yawan sauye-sauyen da al'umma ta fuskanta a cikin wannan zamani, al'adun gargajiya kamar alkunya suna fuskantar dakushewa. Yanzu mata da dama suna kiran sunan ɗansu na farko da sunansa, saɓanin yadda ake yi a baya. Hakan ya samo asali ne daga canje-canjen zamantakewa, yadda al'umma ke samun ilimi da kuma sauye-sauyen rayuwa na zamani.
Ni kaina nan na doki 'ya'yan makota ban san iyaka ba, saboda ina ga sun yi laifi, kuma in sun je gida ba za a ce me yasa aka doke su ba. Amma yanzu da ɗan wa da ɗan ƙani, ɗan wa in ya doki ɗan ƙani, ɗan ƙanin ya dawo sai ya cire riga ya ce za a yi dambe saboda an dakan mashi ɗa. Kaga abin babu amfani. Za ka aiki ɗa ya je ya zo so maka abin 500, sai ya so maka na 400, sai ka bi sawu a ce ya rage kuɗi.
In ba kunya ba imani, a haɗe suke. In ba ɗaiɗai ma ba zai zauna ba. Kunya aba ce wacce take da kaso rabi a musulunci da imani gaba ɗayansa. Don haka kuma a yanzu sai muka koma kuma muka batta, muke ganin kamar ma wai al'adu ce, ba al'ada ba ce. Suna ce ta ma'aikin Allah, wannan tana cikin rabin imani.
A halin yanzu, al'adun gargajiya kamar alkunya na neman zama abin tarihi, yayin da sababbin al'adu da kuma tasirin zamani ke sauya yadda ake gudanar da rayuwa. Ko da yake wannan al'ada tana raguwa, har yanzu akwai wasu al'ummomi da suka kiyaye wannan al'ada domin tabbatar da girmama al'adu da tsare-tsaren gargajiya.
Goruba na ɗaya daga cikin 'ya'yan itatuwa masu matuƙar amfani a fannoni daban-daban na rayuwa. Ana amfani da ita wajen sarrafa kayayyaki iri-iri kamar su mai, sabulun wanka da kayan kwalliya. Kuma tana da amfani a fannin abinci da magunguna. Wakilinmu Muhammad Ibrahim ya zayyana mana rahoto akan amfanin goruba.
Najeriya tana alfahari da albarkatun ƙasa iri-iri, ciki har da bishiyoyin gargajiya kamar kuka, magarya, goruba da aduwa, waɗanda ke bayar da gagarumar gudummawa ga muhalli, tattalin arziki da al'adun gargajiya. Amma da yawa daga cikin waɗannan bishiyoyi suna fuskantar ɓacewa sakamakon ayyukan ɗan adam da sauyin yanayi. Ɓacewar waɗannan bishiyoyi na barazana ga muhallin gandun daji, wanda ke dogaro da nau'ikan bishiyoyin gargajiya. Wannan na haifar da raguwa a yawan dabbobi. A ɓangaren tattalin arziki, al'ummomi suna rasa hanyoyin samun kuɗi daga bishiyoyi kamar kuka, darbejiya, magarya da goruba, waɗanda suka fi yawa a arewacin Najeriya.
Ya wannan ana kawowa daga gabas, tun daga abin da ya shafi Nijar ya zo Gaidan har zuwa Hadeja.
Shekara a Jigawa muke saro goruba mai ƙwallo. To can cikin Jigawa an samu wasu mutane suna sare goruba, suna yin gonaki a ciki. To goruba tana kai wata 3, 4 Yanzu kaga yanzu ta fara karewa ma saboda sarewar da suke yi. Dan a yanda muke kiyasi ma one day one day sai goruba ta zo ta kare, saboda mutane ne suke sare ta suke yin gonaki.
Idris Shu'aibu da Lawal Suleiman, waɗanda ke samun riba daga sana'ar saye da sayarwa na goruba, sun yi kira ga gwamnati da ta tabbatar da doka kan sare bishiyoyi ba bisa ƙa'ida ba, tare da samar da tallafi ga matakan kare muhalli domin a samu ci gaban tattalin arziki da ƙarin al'adun gargajiya.
Gaskiya muna kira da gwamnati, wanda mutanen da aka samu da hannu cewa suna sare irin wannan bishiyoyin, gaskiya ya kamata a hukunta su sosai ma, saboda da ita muke ci muke sha, don da ita muke kai duk wani mataki a rayuwarmu.
Ana cin 'ya'yan itacen goruba, kuma ana amfani da su sosai a magungunan gargajiya wajen warkar da cututtuka kamar hawan jini da matsalolin ciki.
So gaskiya shayin goruba ni dai a nawa ɓangaren yana da matuƙar amfanu a jikina sosai. Sakamakon ko da irin ɗaurewar ciki haka, irin cikinka ya kumbura haka da shauransu. To gaskiya idan ka sha shayin goruba kana samun relief sosai. Sannan kuma a yanda dai wata majiya take cewa, kuma ni ma na tabbatar da hakan, yana wanke jini. Sannan kuma za ka ji in wata kasala ce haka, irin mataccen jini da shauransu, duka za ka ji jikinka ya warware kuma ka samu sauƙi. Za ka ji dai ka ji ƙarfin jikinka sosai kuma ka ji daɗin jikinka sosai.
Magance matsalar ɓacewar itatuwan gargajiya a Najeriya na buƙatar haɗin kai da ƙoƙari daga kowa da kowa.
A daidai wannan lokaci za mu dakata da shirin na wani ɗan lokaci, idan mun ɗauki saƙonnin nan za mu dawo gare ku.
Abokiyar rayuwa za ta sanya maka karsashi da annashuwa, ilmantarwa,
A darasinmu da ya gabata mun yi wasulan Hausa.
Idan ka ƙudura cewa ga inda kake son ka kai, to ya kamata ka yi ƙoƙari ka kai wurin.
faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Birin jiran ki dai dan ki zo na kalle ki gimbiyar Hausa. Siri na rayuwa ta ke ce kawai da kin kira da na amsa.
NTA Hausa, jagorar sauran tashoshin da ke yaɗa shirye-shiryensa da harshen Hausa a duk faɗin nahiyar Afirka. Albishirinku masu kallonmu, yanzu za ku iya kama NTA Hausa a kan tauraron ɗan Adam na NigComSat a ma'aunin digiri na 42E KU band vertical polarization a kan mita ta 12,741 a cirke mai alama ta 6,500 a kan tsarin modulation na 8PSK. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. NTA Hausa a bar alfaharinmu.
Barkanmu da dawowa, kar ku manta shirin Gani Ya Kori Ji kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa a barar alfaharinmu. Cikin ƙasa da watanni 4 da kafuwa, asibitin Lesha da ke Abuja ya yi nasarar gudanar da aikin dashen abin inganta ji. Wannan a cewar babban likitar asibitin, Farfesa Adiga Samuel Adoga, ya nuna jajircewar asibitin wajen samar da ingantattun abubuwan lafiya bisa ka'idojin duniya. Wakilinmu Ahmad Umar Kudan ya duba mana yadda ake gudanar da aikin cikin nasara. Ga wannan rahoto.
In ka ji gangami da labari, wannan labari ne mai mahimmanci a daidai lokacin da asibitin Lesha da ke nan Abuja ya kasance kan gaba wajen kula da kiwon lafiya, domin kuwa yana da kayan aiki na zamani don gwaje-gwaje da kuma ɗakin tiyata da kuma sauran ayyukan kiwon lafiya. Wannan ya sanya asibitin yake cimma gagarumin nasara a ɓangaren kula da lafiya. Asibitin yana da ƙwarewa wajen maganin cututtukan kunne, hanci da kuma maƙogwaro Tare da ƙwararrun ma'aikata da na'urori na zamani da ke iya kula da rashin lafiya na gaggawa yadda ya kamata. Domin nuna wannan ƙwarewa, asibitin Lesha ya samu nasarar gudanar da tiyata ta dashen na'urar ƙara ji na farko a tarihin asibitin. Wannan babban abin alfahari ne.
Muna jin daɗi saboda wannan irin operation ba ƙaramin aiki ba. Wannan asibiti sabon asibiti ne. To idan za a yin irin wannan katon operation bayan wata 3.5, abun gode ma Allah ne, abun jin daɗi ne. Eh to, mun fara, akwai masu kuɗi, akwai masu da ba su da kuɗi, su ma mutane ne. Za mu shirya mu nema hanyar wanda su za su iya su sami irin wannan ciwo ma. To idan su samu lafiya ma, za su kara wa workforce na Nigeria. Ga sunan NTA kuna nan, idan ji irin wannan labari da wurin ku, za su san akwai wani asibiti wanda ana yin irin wannan taimako masu irin ciwon wannan su zo, za su fara zuwa nan.
Majinyacin, wanda ya sha fama tsawon shekaru, ya bayyana godiya, yayin da danginsa suka yaba wa shugabannin asibitin da tawagar likitoci bisa kulawa ta musamman da kuma ƙwarewa.
Allah ya sa lafiya, Allah ya sa alheri.
For older people, in suka gani, they can still come. It's not a bad thing, it's a good thing. Instead da za a bar yaro haka, it's better a nema mashi solution because yana ji da kunne ɗaya, ɗaya ne baya ji. So ka kashe ɗayan kunnen, it's better a sa implant a ɗayan kunne saboda ya taimaka ma the second ear. So shi ne kawai ka bar yaro kawai a ce to tun da yake ji da ɗayan kunne a bar shi ɗayan. So in aka bar ɗayan ya ji da ɗayan, zai kashe ɗayan, zai kashe shi. So kawai it's better a zo a yi abin da ya kamata. Insha Allah Ubangiji Allah zai taimaka mana.
A matsayin wani ɓangare na jajircewa domin bunƙasa kiwon lafiya da nagarta, asibitin Lesha na ci gaba da haɗa gwiwa da cibiyoyin kula da lafiya na cikin gida da ƙasashen waje. Manufar ita ce domin rage yawo zuwa ƙasashen waje domin neman magani ta hanyar kawo ingantaccen kiwon lafiya mai rahusa ga al'ummar Najeriya.
Allah ya ba mu sa mu ci nasara.
Muna so patients da duk mutane da suna ciki, abokanai aiki, duka mu yi aiki tare, komi da komi ya zama nasara.
Wannan asibiti ya shahara, ya bambanta da sauran asibitoci a ɓangaren kiwon lafiya. A ɓangarori daban-daban, muna da ɓangarori daban-daban na kiwon lafiya kamar ɓangaren mata, gynae kenan, da ɓangarori daban kamar ɓangaren kula da lafiyar yara, da ɓangarori na scanning. Muna da radiology. A radiology mu muna da mashina na zamani da ake duk wani abu da kake buƙata ɓangaren scanning, x-ray, ultrasound, muna da ƙwararru a wannan fannin. Sannan a ɓangaren laboratory, duk wani tests da ake buƙata shi ma muna da injina na zamani wanda baka buƙatar sai ka tafi wani guri ko an tafi da kai wani ƙasa domin kiwon lafiya. A wannan asibiti muna da ICU na manya, muna da ICU na yara, muna da a ɓangaren kunne kuma muna da ƙwararren likita a ɓangaren kunne wanda ya yi shahara a wannan ƙasa tamu. Sannan muna da ɓangaren motar agaji na gaggawa. Sannan muna da pharmacy. A pharmacy mu duk wani magani da ake buƙata akan samu a wannan asibiti. Sannan asibitin ya bambanta kamar yadda na gaya muku da sauran asibitoci a garin Abuja. Sannan duk abin da kake buƙata a wannan asibiti muna da mashina na zamani. Duk wani kiwo na lafiya da mutum yake buƙata baya buƙatar sai ya tafi wani ƙasa, ya yi biza ya tafi wata ƙasa.
Kasancewar a wannan zamani da muke ciki, kiwon lafiya ya ta'allaka ne daga samuwar na'urori na bincike da kuma gudanar da kiwon lafiya. Ina so in tabbatar masu kallo da kuma sauraro cewa asibitin Lesha Hospital ta tanadi dukkanin na'urori da ake amfani da su wurin binciken cututtuka da kuma gudanar da tiyata da kuma sauran ayyukan kiwon lafiya.
Za ku iya samun mu akan shafukanmu na sada zumunta kamar su Instagram, Facebook, Twitter da dai sauransu. Sannan kuma za ku iya samu akan adireshinmu na number 24 Kitwe Street, Wuse Zone 4, Abuja.
Asibitin Lesha an gina shi ne domin baiwa 'yan Najeriya kula da lafiya da kuma masu matsaloli na musamman ba tare da tunanin zuwa ƙasashen waje ba domin neman magani. Asibitin yana gini mai lamba na 24 a kan titin Kitwe a Zone 4 Abuja, kuma yana ci gaba da ƙoƙari wajen samar da ingantaccen kula da lafiya na zamani ga al'ummar Najeriya.
Gwajin ƙwayan halitta kafin aure yana da matuƙar mahimmanci wajen tabbatar da lafiyar ma'aurata da kuma lafiyar 'ya'yan da za su haifa a nan gaba. Wannan na zuwa ne duba da yadda ake samun cututtuka masu yaɗuwa a tsakanin ma'aurata. Aisha Sabo Bakin Zuwo ta ɗauka mana rahoto akan wannan.
Gwajin jinsin ƙwayoyin halitta na taimakawa wajen tantance haɗarin mutum na haɓaka wasu ƙwayoyin cuta da dabarun rigakafi. Cutar sikila cuta ce da ake gada idan iyaye na ɗauke da ƙwayar cutar, akwai yiwuwar jariri zai iya kamuwa da ita. Mazauna Kaduna sun yi ƙarin haske.
Da shike a da mun yi aure ba mu san waɗannan ba.
Yarana duka suna da lafiyansu duka.
Abun mai kyau ne don mutum ya yi aure ya zauna auren shi da kwanciyar hankali.
Bisa ga wahalan samun ɗa mai SS disease.
Domin da zarar mutum ya je aure ba tare da ya je ya yi gwaji ba, akwai matsala sosai. Za ga kana ta shan wahala har ƙarshen rayuwarka.
Ko me masana kiwon lafiya ke cewa game da hakan?
Genotype wani kamar ƙwayan halitta ne da ake samu a jikin kowane ɗan adam wanda ya sha bamban daga wannan mutum zuwa wani mutum. Ɗaya daga cikin muhimmanci shine kula da lafiyar 'ya'yan da za a haifa a nan gaba. Musamman idan mutum yana ɗauke da genotype ɗin da yake ɗauke da S a cikin genotype ɗin shi. Yana da matuƙar muhimmanci domin a kare yaran da za su taso nan gaba, kar a haifi yara masu wani kalan cuta za su dinga shan wahala har zuwa ƙarshen rayuwarsu.
Malaman addini sun yi ƙarin haske.
So duk abin da mutum zai yi kawo mai cutuwa, to kamar sanya hannun shi a cikin wuta, wannan yana sanya wannan halakar kanshi ne, haramun ne a musulunci yin wannan.
Wannan zance da ake a game da abin da ake cewa shi genotype, wato a taƙaice a gwaji tsakanin miji da mata in za su yi aure, wannan abu ne wanda yake halal a babi na usul a musulunci.
So mu ikkilisiyar mu ta ECWA mun jima yanzu muna ba da shawara ga ma'aurata masu shirin yin aure su gwada jininsu a gan ƙwayar halittarsu. Idan akwai ASAS ne, to sai mu ba su shawara. Ba mu tilasta mutane.
Ikkilisiya ba mu kan ci gaba da shirin aure sai an yi gwaji ɗin nan. Idan mun samu wannan illa, muna zauna da yarinya da saurayi mu gaya musu illan shi kuma su ga su duba ba daidai ba ne su ci gaba da aure.
Sanin gwajin jinsin ƙwayoyin halitta abu ne mai kyau da kan iya zama batun rayuwa ko lafiya wajen rage haɗarin kamuwa da cutar sikila, wanda shi wannan gwaji sau ɗaya ake yi a rayuwa.
Masu kallo da sauraron shirin Gani Ya Kori Ji, kamar yadda muka saba a kowane mako. Labarin nan mu na yau kamun mu kammala shirin shine akan wata tsohuwa wanda Allah ya ɗauki ran duk 'yan uwanta. Kullum idan ta zauna, "Mutuwa, mutuwa, mutuwa, ka ɗauki wane, ka ɗauki wane, ka banni, mutuwa ka zo ka ɗauke ni, ni ma in huta." Ashe kullum da take wannan maganar jikan taron shi na ɓaci. Sai ranar ana iska mai ƙarfi, ana shirin ruwa, sai ya je ya hau kan kwanon ɗakinta ya dinga jijjiga, ya dinga jijjiga, kawai sai ta zaburo ta tashi. "Wane ne a gurin nan?" Sai ya ce, "Mutuwa ne." "Mutuwa?" Ya ce, "Eh, na zo in ɗauke ki." Haba, tsohuwa ta tashi a guje Ta fita tana yi wayyo wayyo, aka ce baba yaya? Wallahi mutuwa ne ya zo ya ɗauke ni. Sai ga jikan ya fito yana dariya, sai maman ta ce wannan yaro kai ne ko? Sai ce a to ta ishe mu, kullum mutuwa ya zo ya ɗauki wani ya ɗauki wani, ita tana so ta tafi, ashe dama kina tsoron mutuwa. So masu kallo, Allah ya sa mu cika da imani. A nan muka kammala shirin namu na wannan makon, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu cikin masu rai. Ni taku har a kullum Ruƙayya Naja'it nake cewa ku huta lafiya.